Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, dukkan yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai. Cikin aiki muna yabo, muna godiya, muna yabawa gare shi, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna neman kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Da Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya ɓatar shine ɓatacce. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, bayan Allah masu imani waɗanda suke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci mai albarka, ina gaishe mu gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwar ko wannan zaman shine zama na uku a jerin zama da muka ce za mu yi domin gabatar da nasihu na goron sallah na wannan shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan zaman na yau Litinin shine zama na ƙarshe. Kuma maudu'i wadda za mu yi magana a kansa a 'yan daƙiƙoƙin da muke da su shine wujubu tathabbut min sihhatil akhbar qabla naqliha, wato wajabcin bin diddigin zance gabanin yaɗa shi. Ko shakka babu, wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci, musamman ma a rayuwar da muke cikinta a yau. Jita-jita da shaci faɗi da ƙarerayi da ƙage sun yawaita a zamantakewar, kuma hanyoyi na yaɗa jita-jita, hanyoyi na yaɗa ƙarerayi, hanyoyi na yarfe da ƙage sun yawaita a yau sakamakon samuwar a wasa'ilul i'lam ko kuma ajhizatu tawasulil ijtima'i, social media kenan, sun taimaka ko suna taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen sauƙin yaɗa jita-jita da ƙarerayi da shaci faɗi a tsakanin al'umma. To tun da sanyin safiya musulunci ya shiryar da mu zuwa ga madaidaiciyar hanya da za mu yi ta'amuli da abin da muka ji. Yaya ya kamata kai musulmi ka mu'amalanci duk abin da ya zo maka na labari game da wani ko game da wata ko game da wasu?
Ya ya kamata ka mu'amalanci wannan labarin? Musulunci ya shiryar da mu, ya nusar da mu zuwa ga a hanya wacce take madaidaiciya, wadda duk wanda ya bi wannan hanyar ba yadda za a yi a same shi yana yaɗa ƙarya akan wani ko wasu, ba yadda za a yi a same shi yana yaɗa jita-jita akan wani ko akan wasu, ba yadda za a yi a same shi yana yaɗa maganganu na ƙage da sharri da yarfe akan wani ko akan wasu. Amma a yau nesa da muka yi da ta'alimul islamiyya sahiha, ingantattun ladduba da koyarwa irin ta musulunci, nesa da muka yi da ladduba irin wadda addini ya zo mana da su, shi yasa jita-jita da ƙarerayi suka yawaita a tsakaninmu, wanda a lokuta da dama wannan maganganu na jita-jita da maganganu na ƙirƙira wadda wasu suke zama su ƙirƙire su don su ɓata wasu ko don su yarfa a waɗansu, wannan sukan zama wato sanadi na gani-gani ko rigima ko ɗauki ba daɗi, wanda hakan har yakan iya haifar da wato rigingimu a cikin society. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka musulunci ya ladabtar da mu cewa mu a matsayinmu na musulmi waɗanda muka yarda da Allah, duk wani abin da ya zo kunnuwanmu na labari, aka ce wane ya yi kaza ko wance ta yi kaza ko su wane sun yi kaza, Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu cewa ga hanyar da za mu bi kafin mu yaɗa wannan zancen ko kafin mu yayata shi. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan wani fasiki ya zo muku binaba'in, da wani labari wadda ba a san gaskiyarsa daga ƙaryarsa ba, ba a tabbatar da ingancinsa ba, Ubangiji ta'ala ya ce fatabayyanu, to ku nemi bayani, ku bi diddigin wannan zancen, ku tabbatar da sahihancinsa. Shine ma'anar fatabayyanu. Wannan fatabayyanu ɗin Ubangiji ta'ala ya fayyace shi a cikin Suratun Nisa, inda ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Ubangiji ta'ala ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi, halin da yawa daga cikin mutane, yanayin da yawa daga cikin mutane, al'adar da yawa daga cikin mutane shine da zarar wani labari ya zo musu, da zarar sun ji wani zance wanda wannan zancen yana da alaƙa ne da zaman lafiya da kwanciyar hankali, yana daga cikin ababen da za su faranta rai, kawai sai su zare shi su kama yayata shi. Ko kuma wannan labarin da suka ji yana da alaƙa da wani abu ne na firgici da tsoro, kawai sai su zare shi su kama yaɗa shi. Wannan shine a halin da yawa daga cikin mutane, ko ma ka ce mafiya yawan mutane, da zarar sun ji zancen, musamman in ya dace da son zuciyarsu, to ba sa ma buƙatar ma su bi diddiginsa ma su tantance shi, kawai sai su shiga su kama yaɗa shi. Wani shine halin mafiya yawan mutane. Wani yanzu shi Allah Allah yake ya ji wani labari wanda in an faɗa mutane za su ji daɗi, amma kuma labarin ƙila ba na gaskiya ba ne. Wala Allah da zai tsaya ya bincika zai gano cewa labarin ba na gaskiya ba ne. To don kar ma ya bincika ya gano hakikanin labarin, hakan ya iya taka masa birki, sai ya ji gwara ya yaɗa shi kafin ma ya bincika shi. So da haka sai ya shiga ya kama faɗa, ai an ce za a tura 20,000 20,000 a mutane saboda kaza, ai an ce wannan kaza lockdown ɗin da ake ciki nan da zuwa rana kaza za a ɗauke shi. Yanzu misali, akwai a cikin azumi Wannan lockdown ɗin da ake ciki daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 na safe. Haka kawai wasu suka dinga yaɗawa, suka dinga rubutawa a shafukansu na Facebook, suna addu'a a gwamnan jihar Yobe cewa Allah ya masa albarka da ya ɗauke wannan dokar kaza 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 kaza. Irin mutanen da kawai daga sun gazance ba sa bin diddiginsa su tantance shi, masu shago kawai suka buɗe, masu sana'a suka fito, aka zo aka ci musu mutunci, aka keta musu alfarma. To wannan shine idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bih. Labari ne kaga mai faranta rai, duk wanda ya ji an ce ai an ɗauke wannan dokar zai ji farin ciki a zuciyarsa, zai ji daɗi. To duk zancen da ya zo maka, a'a, wani abu ne na farin ciki da jin daɗi, ka tantance shi. Akwai wanda ya ji kawai an ce ai za a raba abin nan 20,000 20,000, duk ɗan Najeriya za a tura masa 20,000 20,000. Ya tafi ɗan abin da yake hannunsa ya je ya buɗe akawun da shi. Shi ya rabu da wannan, kuma wancan bai samu zuwa ba. Akwai wanda kuma shi akawun ɗin nasa ma an rufe, ya je ya dinga cuku-cuku sai da aka buɗe. To shine wato idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi. Wani kuma so yake ya ji wani abu wanda mutane za su tsorata, sai ya ɗauke shi ya je ta yayata shi, ya ta baza shi. Daga cikin abubuwa wanda a baya bayan nan aka yi ta yaɗa su masu wanda za su tada hankali, mutane za su ji sun tsorata, inda wasu suka dinga yaɗa cewa ai ba za a koma makarantu ba sai watan Nuwamba. To kaga duk wani wanda yake malami ne na makarantar private ya ji wannan, ai dole zai kwana bai yi bacci ba, inda ba shi da wata hanya sai wannan. An ce har sai watan 11, yanzu kuma duka duka a watan yanzu ne ma watan 6 ya fara yau. To an ce yanzu sai ya yi wata 5 a gaba yana zaune, dole hankalinsa zai tashi. To mutane ba sa tantancewa, kafin ka ce me an zauna an drafting letter, an yi designing ɗinta, an yi komai cewa ta fito ne daga ofishin ministan ilimi. Saboda haka kafin ka ce mai wannan zancen ya bazu. To kaga abu ne mai tsoratarwa, abu ne mai firgitarwa. Haka game da lockdown ɗin nan, mutane sun yayata abubuwa da yawa. Wasu za su ce ana hasashen za a kai kaza ana lockdown ɗin nan, sai a ta yaɗa shi, kuma zancen sai ka rasa to waye ya faɗe shi, daga ina ya bullo. To haka wasu suke so suke su ji wani abu da zai razana mutane, su a ta yayata shi. Haka dangane da wannan cutar ta corona, an yi ta yada abubuwa masu yawa, a nuna mutum ya ƙwace, ya runtuma, ya fita a guje, a cewa mai corona ne. A nuna wani gashi nan yana atishawa, yana wani irin tari, yana wani yanayi kamar kare, sai a ce ai wannan corona ne. To wannan shine ma abin da ya jefa tsoro, matsanancin tsoro a zukatan mutane game da corona, wanda daga baya an tabbatar da cewa waɗannan videos ɗin da ake nuna ga wani ya kaure da gudu, ko ga wani ya bazama ya cikin jama'a ya ƙwace ana binsa da gudu, ko ga wani yana tari yana wani yanayi kamar haushin kare, duk an tantance waɗannan. Daga baya an gano cewa wato hotuna ne galibinsu na mutanen da suke wato psychiatric, su ne aka ɗauka sai aka nuna cewa ai masu cutar corona ne. To mutane daga sun ga irin wannan ba za su tsaya su tantance ba, kawai shikenan sai su yaɗa shi. Shine idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bi. To gabar da nake so na zo kanta shine Allah ta'ala ya ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ubangiji ta'ala ya ce wannan labarin da suka ji na firgici ko wanda yake mai faranta rai wanda kuma bai tabbata ba, da tun da farko sun bi wancan umarnin da aka bayar na cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, da sun bi diddiginsa sun nemi bayani, da ba su shiga wannan halin ba. To ya za a nemi bayani? Shine Allah yake koya mana a nan, ya ce da sun mayar da labarin, shine walau radduhu ila rasul, da sun mayar da labarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In abu ne wanda ya danganci addini, sai a mayar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya zo da addinin, sai a ji yaya abin yake. Ko kuma sun mayar da shi zuwa ga ulil amr, zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Da su wanda abin ya shafa sun zakulo hakikanin abin sun yi bayani. Ka ji wani labari game da NEPA, ha kawai kwanan ba aka ce za a ɗauke wuta, sai baba ta gani, ba a san ran da za a dawo da ita ba.
To kaga wannan zance ne wanda kana jinsa tun daga nan mutanen NEPA an san su, sai ka same su ko ka haɗu da su gaba da gaba, ko in kana da wayar wani suka buga masa, menene hakikanin wannan labarin? Sai ka ga cewa in ka tuntuɓi masu ruwa da tsaki a harkar NEPA, sai su ma ji suke yi, su ma haka suke ji a wajen mutane a gari, ba su san da zancen ba. Shine kame da shi zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Wannan ayar asalinta ta sauka lokacin da aka yada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa. Haka kawai aka yada, kafin ka ce me, jita-jita ta baza ko ina cewa ɗallaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'a, ai manzo Allah ya saki matansa, ya sallame su. To wannan kuma labari ne mai firgitarwa, mai tada hankali. To wannan jita-jita kafin ka ce mai ta gama ko ina. Sai na Umar yana gida, wani makocinsa ya zo ya dinga buga ƙofa. Sai na Umar da ya ji irin buga ƙofar da yake, hankalinsa ya tashi, ya ce masa, yaya, me ya faru? Ya ce al'amari ya ɓaci. To an ji labarin cewa akwai hari da mutanen Ghassan suke ƙoƙarin kawowa. Sai shi sai na Umar ya ɗauka ko wannan harin ne aka kawo. Sai ya ce masa, ko harin ne? Ya ce ai in wannan ne ma da sauƙi. Ya ce to me ya faru haka? Ya ce masa ai al'amari da ya ɓaci, lamari ya dagule, manzo Allah ya saki matansa. Sai na Umar ya sa istirja, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda akwai yarsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wannan zancen haka yake, ya nuna kenan yanzu shi ma yarsa ita ma an sake ta. Saboda haka sai na Umar sai ya ga cewa to maimakon shi ma ya bazama yayi wani waje ya kama faɗa, a taho gidan manzon Allah mana. Saboda haka kawai sai ya taho gidan manzon Allah. Kaga inda ake bin diddigi dan a tantance zance, sai ya taho inda abin ya shafa. Shine ma'anar walau radduhu ila rasul. Sai na Umar ya taho gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo masallaci, sai ya samu sahabbai an zo masallaci, wani ya yi tagumi, wani yana kuka, wani kowa ya fita a hayyacinsa. Abin da ya sa suka fita a hayyacinsu, in aka ce manzo Allah ya saki matansa gaba ɗaya, wannan na nufin wato ya kai matuƙa ta ɓacin rai, an musguna masa da yawa. To kuma dukkan musulmi dole hankalinsa ya tashi da tashin hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ya hasala da hasalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sahabbai sun zo an cika masallaci, kowa hankalinsa a tashi. Sai da Umar da ya zo masallaci duba, sai bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ga to abin da ya kamata ya shiga gidan mana. Sai ya shiga gidan dan ya je ya tantance wannan zancen. Ha ƙarshen kissar da ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda da ya ga yanayin da manzon Allah yake ciki, bai so kai tsaye ya haushi da magana ba, sai ya so ya ɗan yi masa barkwanci. Sai da ya ɗan yi wa manzon Allah barkwanci, manzon Allah ya ɗan yi murmushi, alamar cewa fushinsa ya ɗan sauka. Sannan sai manzon Allah ya tambaye shi, ya ce masa, ya Rasulallah, shin da gaske ne abin da ake cewa ka saki mata, ka saki matanka, ka rabu da iyalanka? Sai manzo Allah ya ce a'a. Sai na Umar ya fito ya zo masallaci, ya samu mutane, ya ce musu to kowa ya kama gabansa. Ma'ana wannan abin da ake faɗi ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, jita jita ce kawai ake yaɗa ta. To shine ma'anar walau radduhu ila rasul. Shine daga baya Allah ya saukar da wannan aya cewa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To haka duk wani zance da kaji an ce wane yayi kaza ko wane ya ce kaza, kafin ka ɗauka ka yaɗa, je ka samu wane, in kana da wayarsa buga masa, na ji an ce kaza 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 kaza. In wani abu ne da ya shafi wata ma'aikata, samu wani daga cikin mutanen wannan ma'aikatar. Ko ya shafi wani kamfani, samu wani daga mutanen wannan kamfanin ka tambaye shi me ya gaskiyar kaza ne da ake cewa. Sai ka ga hakikanin zancen ya fito. Shine walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. To wannan hanya ce da Allah ta'ala ya nuna mana, hanya ce da Allah ta'ala ya nusar da mu cewa idan muka ji wani zance wanda ba mu tabbatar da gaskiyarsa daga ƙaryarsa ba, to ba yaɗa shi za mu yi ba. A'a, mu samu waɗanda abin ya shafa, mu tura musu zancen, mu ji me za su ce, mu tuntuɓe su, mu ji menene gaskiyar wannan zancen da yake yaɗuwa. To wannan ladabi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ladabtar da mu. Kuma a lokaci guda Allah yana gaya mana halin mafiya yawan mutane. In suka ji zancen ba sa tsayawa su bi diddiginsa su tantance shi, yanzu nan sai su nakalce shi. Kuma kamar yadda na faɗi, musamman a yau a sakamakon ci gaba na zamani da aka samu da kuma abubuwa na technology sun sauƙaƙa yaɗa jita-jita da yaɗa sharri da yaɗa ƙarerayi.
A tsakanin al'umma wanda mutum in bai yi taka tsantsan ba, yanzu nan sai ya samu kansa a matsayin tacaccen makaryaci, kamar da manzo Allah ya ce: "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami." Hadisin Abu Huraira. Ya ishi mutum ya zama tacaccen makaryaci an yuhaddisa bi kulli ma sami, ya kama ya haɗa duk abin da ya ji. Muna magana da wani, yake ce mun ai wannan lockdown ɗin da ake, mu ake cuta, ai Damaturu su har 11 kai gaba da haka ma suna iya sun ana kaiwa. To kuma sai kaga mutum kuma a haka mutum ne wanda in baka tsaya ka aiki da tunaninka ba, sai ga mutum ne mai kamala wanda bai yi kama da wanda zai yada wannan ba. To kai ma kila in baka yi abin nan abu ne ba, sai ka ji ka kawai ka je ka kama faɗa. Kai ma sai ka je ka samu wani ka ce ai su wani su haka za ake kaiwa. Kuma kaga inda a ce doka ce wanda gwamnatin jiha ta sa, to wannan ya yiwu. Amma kasancewar doka ce wanda aka sa ta a duk faɗin ƙasa gaba ɗaya, kaga wani ya zo ya ce mutanen wuri kaza bai shafe su ba. Kaga da na tsaya na yi tsam, ba wani ma na tambaya ba, sai na yi tsam, na yi aiki da tunani, sai na ga cewa eh, haka ne, wato wannan zancen ba gaskiya ba ne, bai kamata ya zama gaskiya ba. To kuma Allah ta'ala ya nuna mana ita ma wannan hanyar a cikin littafinsa, ya ce: "Walaula is sami'tumu zanna almu'minun wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin." Lokacin da kaji ana yada jita-jita, ana so ka yi amfani daga cikin hanyoyin da ake so ka tantance zancen da su, akwai kyautata zato. Kyautata zato, in wata magana aka faɗi game da wani, aka ce wane ya aikata kaza ko wane ya yi kaza, kai aiki da tunaninka wajen kyautata, yanzu wane ya yi kama da wanda zai yi kaza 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 kaza, sai ka kyautata mai zato. Nan take ka watsar da zancen, ka ce kai, wannan kawai ƙaryar banza ce, wannan ba gaskiya ba ne. Shine abin da Allah yake gaya mana. Wannan ayat ta sauka lokacin da hadisatul ifk ta faru, sharrin da wasu zalimai cikin munafukai suka yi wa Nana Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq, suka mata yarfe, suka jefe ta da alfahsha. Shine Allah ta'ala yake cewa: "Laula is sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin." Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu: "Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, fa iz lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun." In abu ne da yake buƙatar shaida kafin a tabbatar da shi, sai ka ji wanda ya kawo ma ɗin nan, ka ce ya kawo shaida. In ba shaida, kawai ƙarya yake. To wannan na daga ciki, neman shaida akan abu. Kai kana son a baka reference akan cewa kaza kaza ne. Wani ya kawo ma wani labari, ka ce to me shaida? Ai an ce an ɗage lockdown, to me shaida? Ba shaida, a kai ba za ka yadda, wannan ba gaskiya ba ne. Shine laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, fa iz lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kazibun. To saboda haka kenan ana son mutum ya da tunaninsa, ya wai kazan ma ya kamata ya zama kaza. Shi yasa Allah ya zargi waɗanda suka yaɗa wannan labarin na wannan kage da aka yi wa Nana Aisha, ce: "Iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim." Allah ta'ala ya ce: "Iz talaqawnahu bi alsinatikum", lokacin da kuke cafar wannan labarin da harsunan ku, bai ce da kunnuwanku ba, domin ai labari da kunna ake jinsa, da kunna ake nakaltarsa. To amma sai ake nuna mana labarin da ka tsaya ka saurare shi da kunna, sauraro na basira, ai ya kamata a ce dama lokacin da kake sauraron sa kana tantance shi, kana aiki da hankali wajen tantance shi ma tukun. Wannan labari ne da hankali zai karɓa ko wanda hankali ba zai karɓa ba? Wannan labarin ya kamata a ce haka abin ne yake ko kuma dai ba haka ba? To amma da yake kawai ji suka yi, suna ji kawai suka cafa, ba su tsaya sun tantance ba, sai Allah ta'ala ya jingina abin zuwa ga harsunansu. To iz talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke cafe shi da harsunanku, wato kawai ya fito daga baki shiga bakin ku kuma kuka kama yaɗa shi. A madadin a ce ya fito daga baki ya shiga kunnuwan ku, kun yi aiki da ƙwaƙwalwa kun tantance shi, ba ku yi wannan ba. Shine sai Allah ya jingina abin zuwa ga harshe. To wannan kuma kamar yadda muka faɗi a farko, shine halin da yawa daga cikin mutane. Kawai zance yana fitowa ne daga bakunan masu jita-jita, su ma sai su cafe shi da harsunansu su kama yaɗa shi ba tare da sun tsaya sun yi aiki da hankali da tunani da kuma ladduba na shari'a wajen wato tantance wannan zancen gabanin a yaɗa shi ba. Don haka ana aiki da Da hankali lokacin da mutum ya ji zance, ya ma fara sa shi tukunna a sikeli na ya kamata, ya ga ya kamata wannan abin ya zama haka ne ko ba haka ba. Na biyu, ana so ya aiki da kyautata zato. Na uku, ana so ya aiki da shaida, ya nemi shaida, meye reference, meye evidence akan wannan abin cewa haka ne. In akwai shi da in babu, ya watsar da wannan zance don gudun kar ya fada daga cikin makaryata, wanda manzo Allah ya ce kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa bi kulli ma sami. Haka kuma ya zo cikin wani hadisin daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi isa madiyatur rajuli za'am, tur da abin hawan mutum ya zama kullum ba shi da wani aiki, tur da al'ada ko sana'a ko ɗabi'a mutum ya zama ba da aiki sai ai an ce kaza, ai ana ma maganan ma kaza kaza ne, ai su wane ma ana zancen ma su suka ci kaza, ko su wane ana zargin su ne suke aikata kaza kaza kaza. Manzo Allah ya ce tur da wannan sana'a, mutum ya zama ba shi da aiki sai maganar su wane sun ce, wane ya ce, su wane sun aikata kaza. Lalle mutumin da yake da irin wannan al'ada ko wannan sana'a, babu shakka bai samu sana'a ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce. Saboda haka inda za mu yi aiki da irin ladabi da Ƙur'ani ya ladabtar da mu, za mu yi aiki da irin tarbiyya wadda musulunci ya zo mana da ita, ta yadda za mu yi mu'amala da duk wani zance da ya zo kunnuwanmu, lalle da ba za mu taɓa yaɗa ƙarya ba, kuma ba za mu taɓa yaɗa jita-jita ba. Kuma a sanadin haka da an samu sauƙin fitintunu da dama, da rashin jituwa da dama, da hatsaniya da dama, da rigingimu da dama, da an samu sauƙinsu. Domin galibin jita-jita, galibin maganganu waɗanda ba su da tushe ko makama, su ne suke haifar da rigingimu, suke haifar da munana zato, rashin jituwa a tsakanin al'umma. Wani haka kawai zai gari yana jin haushin wani ko yana masa gani saboda ya ji an yaɗa wani abu a kansa mara kyau, wanda kuma wannan abin bai inganta ba. Inda ya tsaya ya yi bincike, da zai tabbatar cewa wannan abin bai inganta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In kuka samu wani labari wanda ba ku tabbatar da hakikaninsa ba, ku nemi bayani, in ji Allah. An tusibu qauman bi jahala, dan kada ku keta alfarmar wasu mutane cikin rashin sani, kada ku cutar da wasu cikin rashin sani, ku musu rajiman bilghai, ku zalunce su cikin rashin sani, saboda kawai wani abu da kuka ji an faɗi game da su, ba ku tsaya kun tantance gaskiyarsa ko ƙaryarsa ba. Shine an tusibu qauman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku waye gari kuma daga baya kuna nadama, ka zo kana neman afuwa, ka zo kana ba da haƙuri, wani na zalunce ka, wani abin da na yi maka ban kyauta maka ba, na yi kaza, na yi kaza. Wanda tun da farko inda ka bi karantarwa ta Alƙur'ani, da hakan ma bata faru ba. Da ka bi shawarar da Ƙur'ani ya baka, da ka bi shiryar da Ƙur'ani ya shiryar da kai cewa ka bi diddigin zancen ka tantance shi, da ba ma baka ma yi abin da daga baya zaka zo kana nadama ba. Shine an tusibu qauman bi jahala wa tusbihu ala ma fa'altum nadim. Sai dai kashi, kamar yadda muka ce, galibin mutane a yau an ɗabi'antar da su akan san jin sharri fiye da alkhairi. Inda alkhairi ne za su ji game da wani, to ba za su yadda ba sai sun bi diddigi sun tabbatar. Amma in sharri kuma suka ji, to ba sa ma san ma su bincike, dan ba ma so suke su gano hakikanin al'amarin ba. Da sun ji an ce kaza akan wani mara kyau, kawai shikenan sai su yanke hukunci cewa eh, ai a tattan wannan abin haka yake, sai su kama yaɗa shi. Ba sa ma son ma su yi bincike, dan kar a garin binciken su gano cewa wannan abin ba haka yake ba. Saboda yau galibin mutane sun fi son su ji sharri sama da alkhairi, sun fi son su yaɗa sharri sama da yaɗa alkhairi. Shi yasa suke yin deny idan suka ji wani zance mara kyau, ba sa ma son su bincika don kar su gano hakikanin al'amarin yadda yake. Amma lalle mutumin da zai ji wani abu mara kyau ya zare shi ya kama yaɗa shi, to na farko dai shi makaryaci ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin ingantattun hadisai. Kuma lalle zai ta shiga hurumin mutane yana cutar da su, wanda kuma hakkinsu ne yake ɗauka, wanda dole in ba sun yafe masa ba, sai an je gaban Allah an yi hisabi akan haka. Saboda haka Kowa sai ya yi makansa hisabi kenan tun kafin a masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu daga cikin masu wato bin diddigin zance su tantance shi kafin yaɗa shi, ya kuma tsare mu ya kare mu daga afkawa cikin yaɗa jita-jita ko kuma yaɗa abubuwa waɗanda suke na ƙarya ko na ɓatanci ga wasu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana kure-kure ne ba mu ikon kauce masa, ya ɗora mu akan daidai, ya datar da mu da daidai, ya sada mu da dukkan alkhairi, ya tsare mu daga dukkan sharri. Innahu ta'ala sami'un mujibud du'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.